بسم الله الرحمن الرحيم. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد فيما أسروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وفيما لم يبلغني. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da zaman karatun wannan littafi mai albarka, Al-Irshadu fi ma'arifati hujjajillahi alal ibad na Shehun al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda wannan shine zamanmu na 18, wanda ban gushe ba muna bayanin falala da manƙaba da daraja ta Imam Ali alaihi salam, da irin gudunmawa da jarumta da Imam Ali alaihi salam ya yi ya kuma bayar a yaƙin Uhud, lokacin da ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da musulunci kariya a lokacin da aka shiga tsaka mai wuya. Ba mu gushe ba tare da Sheikhul Mufid a cikin wannan littafi mai albarka, inda karatu ya kawo mu faɗinsa: وروى مثل ذلك إبراهيم بن محمد بن ميمون عن عمرو بن ثابت عن محمد بن عبيد الله بن أبي رافع عن أبيه عن جده قال. Yace daga Muhammad dan Ubaidillah dan Abi Rafi, daga mahaifinsa, daga kakansa Abu Rafi. Qala, yake faɗa, yake ba da labari, yana cewa: ma zilna nasma'u ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulun nada fi yawmi uhdin munadin min as-sama' la saifa illa dhul faqari wala fatan illa Ali. Yake cewa ba mu gushe ba, ma zilna, ba mu gushe ba, nasma'u, muna ji, ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya kuluna, suna faɗa, suna ba da labari. Nada fi yawmi uhdin, wato munadin minas sama'i, wani mai kira da shela daga sama, nada fi yawmi uhdin, yayi kira a ranar Uhud, a ranar yaƙin Uhud yayi shela yana mai cewa: la saifa illa zulfaqari, wato babu ainihin takobi illa zulfaqar, sai takobin nan na Imam Ali alaihi salam, Zulfaqar, wanda jiya mun yi bayani a kansa. Wala fatan illa Ali, sannan kuma babu wani saurayi sai Ali dan Abi Talib. Wannan ya gabata, kirari ne da mala'ika Jibrilu da wasu mala'iku irin su Ridwan suka dinga yi wa Imam Ali alaihi salam kirari da jinjina, suna shelantawa a sammai, sai da kowa ya ji a wannan yaƙi na Uhud. Warawa Salam ibn Miskin an Qatada an Sa'id ibn Musayyib qala, wato daga Sa'id ibn Musayyib qala, yake faɗa, yake cewa: law ra'aytu maqama Aliyin يوم أحد لوجدته قائما على ميمنة رسول الله يذب عنه بالسيف وقد ولى غيره الأدبار. سعيد بن مسيب yake cewa law ra'aytu, wato da na ga maqamin Imam Ali alayhi salam inda yake a lokacin yaƙin Uhud, a wunin nan na Uhud, lawajadtu, wallahi da na same shi qa'iman, wato yana tsaye, ya tsaya kyam, ala maimanati rasulillahi, a daman manzo Allah, ya zubbu anhu bisayfi, yana ba manzo Allah kariya da takobi, wa qad walla ghayruhu al-adbar, lokacin da wasu Imam Ali alayhi salam suka juya, suka ba da baya, suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda shi ma wannan ishara ta gabata a zaman da a darasin da ya wuce. وروى الحسن بن محبوب قال: حدثنا جميل بن صالح عن أبي عبيدة عن أبي عبد الله جعفر بن محمد عن آبائه قال، wato daga Imam Muhammad, daga Imam Abu Abdullah Ja'far bin Muhammad al-Imam Sadiq alaihi salam aka rawaito wannan ruwaya kenan. An aba'i, daga iyayensa, mahaifansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su baki ɗaya.
Qal al-Imam Sadiq yake cewa kana ashabul liwa'i yawma Uhudin tis'a qatalahum Aliyun an akhirihim وانهزم القوم ودارت مخزوم منذ فضحها علي بن أبي طالب يومئذ. قال: وبارز علي الحكم حكم بن الأخنس فضربه فقطع رجله من نصف الفخذ فهلك منها. الإمام الصادق عليه السلام yake cewa kana ashabul liwa'i, wato ma'abota tuta, mariƙa babbar tutan nan, wato a ranar yaƙin Uhud, yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhudu mutum tara ne, wanda duk bayanin su da ambatan sunayensu ya gabata, wasu da kuma wasu da za su zo. Qatalahum Aliyun, al-Imam Ali alaihi salam ya kashe waɗannan duka mariƙa tutan nan, jagororin kenan. Wani hazamal qaum, wato bayan Imam Ali alayhi salam ya kashe su baki ɗaya mutum taran nan marƙa tuta, sai ga baki ɗaya fa mushrikan nan in hazama, wato suka watse. Wa darat Makhzum, wato Makhzum, wannan Makhzum, kabilan Makhzum, a darat, wato ya zamanto sun tarwatse, sun watse, sun gudu. منذ فضحها علي بن أبي طالب عليه السلام يومئذ, tun lokacin da Imam Ali alayhi salam ya galaba, ya to ya kaskantar da su, ya tarwatsa su, duk sai suka watse a wannan rana ta a wannan wuni na Uhud. Qala, yake cewa wa baraza Aliyun, al-Imam Ali alayhi salam ya mubaraza, fito na fito, wato ya tari wato ainihin al-Hakam ibn al-Akhnas, wanda ake ce ma al-Hakamu ibn al-Akhnas. Fadarabahu, sai Imam Ali alayhi salam ya sare shi, faqada rijlahu min nisfil fakhidh, sai Imam Ali alayhi salam wato ainihin ya yanke masa kafa ko ya sari kafarsa wato a rabin cinyarsa. Wato Imam Ali alayhi salam ya sare shi a kafa, ina ya sare shi a kafar tashi shine a cinya. Fa halaka minha, sai ya zamanto ya halaka, wato ya muta da wannan sara na Imam Ali alaihi salam. Walamma jalal muslimuna, yayin da musulmai ya zamanto cewa wato ainihin sun zagaye, wato an ce jala ana nufin cewa a yaƙin an ce jalal qaumu shine wato mutane su gudu ko su koma da baya, sannan su ƙara kawo hari, wato su kai farmaki, wato su gudu su ƙara dawowa, su ja da baya, su ainihin kawo hari, kamar yadda ake cewa a karo da karo sai rago, irin karan da rago yake da rago ya ja da baya ya sake dawowa, to shi ake cewa jala. To walamma jalal muslimuna, yayin da musulmai suka sake dawowa ɗin nan, tilkal jaula, a wannan zagayowar da suka yi da kuma towar nan da suka yi, aqbala Umayyah ibn Abi Hudhaifa, wato ainihin wani da ake kira Umayyah ibn Abi Hudhaifa sai ya taho. Aqbala Umayyah ibn Abi Hudhaifa ibn al-Mughira dan Mughira, wa huwa dari'un wa huwa yaqul. A wannan lokaci shi wannan Umayyatu dan Abi Hudhaifa huwa dari, wato a lokacin ya sanya ya garkuwa a jikinsa, wato ya yi shirin yaƙi sosai. Wa huwa yaqul, yana mai cewa yawmu Badrin bi Badrin, wato wannan wuni na Badar, a yadda kuka karkashe mu kuka kaskanta mu a yaƙin Badar, ko yawmin bi yawmi Badar, wato wannan wuni namu da muke ciki na Uhudu, in ji shi, to za mu rama abin da kuka yi mana a Badar, shine ma'anar maganarsa. Fa'arada lahu rajulun minal muslimina faqatalahu Umayyatu sai zamanto cewa wani mutum daga cikin musulmai ya zaburo yayo kansa, sai shi Umayyatu take kashe shi. وصمد له علي بن أبي طالب عليه السلام فضربه بالسيف على هامته فنشب في بيضة مغفره. Sai zamanto cewa ainihin Imam Ali alayhi salam wasamada lahu, sai wasamada lahu, sai Imam Ali alayhi salam Aliyu ya tarbe shi, wato Imam Ali alayhi salam ya je ya tarbe shi da ya ga ya kashe wani. Fadarabahu bisayfi ala hamati, sai zamanto cewa ya sare shi, ya kai masa sara wato da takobinsa ala hamati, wato a bisa tsakiyar kansa, wato maɗigarsa ya saita zai sara. Fana shaba fi baydati mighfarihi, Sai zamanto cewa wannan takobin ya makale ko ya shige, nashaba ya makale ko ya shige, wato ainihin mighfarihi, wato ainihin mighfar nashi, wato wani nau'i ne na kamar hula kwano za mu iya cewa da Hausa, da ake amfani da shi, wani ɗan rufi ne da ake sawa a ƙarƙashin hula saboda kare sara idan an kawo. To sai takobin ya makale a cikinsa. Wa daraba Umayyata bi saifihi, sai ya zamanto cewa ya kai wa Umayyata sara da takobinsa shi ma. Fattaqaha Amirul Mu'minin alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam ya kare wannan sara bi daraqati, wannan sara da aka kai masa da garkuwarsa, wato daraka nan wato nau'i ne na garkuwa da ake yin ta da fata ba tare da an sa katako ba da ake sawa, shine dara. Fana shaba fiha wa naza'a Aliyun alaihi salam saifahu min mighfarihi, sai zamanto cewa da ya kai Imam Ali alaihi salam sara, Imam Ali alaihi salam ya tare wannan sara. Fana shaba fiha, sai ya zamanto cewa ya makale a ciki, ya shige cikin wannan garkuwar tashi. Wana za Aliyun saifahu min mighfari, shi ma Imam Ali alayhi salam sai zare takobinsa daga cikin wannan hula da muka ce ta kwano tashi ta ƙarfe da suke sawa a ka da ta makale. Wa khallasa Umayyatu saifahu min daraqatihi, sai ya zamanto aidan shi ma Umayya zai zare takobinsa, wato ainihin ya cire ta, ya fusge ta, wato daga wannan garkuwa ta Imam Ali alayhi salam da aka ce da ya kai sara sai Imam Ali alayhi salam ya kare da garkuwarsa sai ta makale a ciki. To shi ma sai zare, kowa ya zare takobinsa kenan da ta makale. Thumma tanawasha, sai zamanto cewa dai sai suka dan ja da baya kaɗan kenan, suka ja da baya ana kallon kallo. Faqala Aliyun alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam ya faɗa yake ba da labari, fa nazartu ila fataqin tahta ibdihi, sai zamanto cewa Imam Ali alayhi salam ya kalli, ya hangi wani ainihin ɗan yaga a ƙarƙashin hamatarsa ƙasa haka, ya hango wani guri kamar makasas. Fadarabtuhu bisayfi, Imam Ali alayhi salam yake cewa da na hango wannan ɗan yaga a ƙasan rigarsa sai na kai masa sara bisayfi da takobi na fihi a wannan ɗan yagan, faqataltuhu, sai na kashe shi take, wan saraftu anhu, na juya na bashi a nan kwanci. Walaman hazaman nasu wa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da a cikin wannan ruwaya yayin da mutane suka watse suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi yawmi Uhud, a ranar yaƙin nan na Uhud, wa thabata amirul mu'minin alaihi salam fa qala lah, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ya samu thabati, wato ya samu tabbatuwa, ya dake, ya zamanto cewa Imam Ali alaihi salam bai juya ya gudu ba kamar yadda wasu suka gudu suka ba da baya. Shine sabata, shi sa muke cewa Allah ya ƙara ya ba mu sabati ko ya ƙara mana sabati, shine tabbatuwa akan wani abu ko akan wata matsaya. Fa qala la, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali, malaka la tadhhabu ma alqawm, ya Ali, me ya same ka kai ba ka bi su ba, ka arce tare da su? Qala amirul mu'minin alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, azhabu wa ada'uka ya rasulullah, in tafin baka kenan ya manzo Allah, wallahi la barahtu hatta uqtala aw yunajjaza Allahu laka ma wa'adaka min an-nasr. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أبشر يا علي، فإن الله منجز وعده ولن ينالوا منا مثلها أبدا. Manzo Allah ya ce Imam Ali alayhi salam, da ya ji Imam Ali ya faɗa haka, sai Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi la barihtu hatta uqtal. Imam Ali alayhi salam yake cewa ya Rasulullah, na rantse da Allah ba zan motsa daga inda nake ba sai dai a kashe ni. Kaji fa wasu lokacin da wasu suke guduwa, manzo Allah yake tambaye Imam Ali alayhi salam, ya kai baka gudu tare da su ba? Imam Ali alayhi salam yake cewa na rantse da Allah ya Rasulullahi ba zan motsa daga inda nake ba sai dai a kashe ni, ko kuma ayunajjizallahu laka ma wa'adak minan nasri, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya zamanto cewa ya zartan maka da abin da ya maka alkawari na daga nasara, wato ko mutuwa ko shahada, kamar yadda ake faɗa. Imam Ali alayhi salam yake cewa ko a kashe ni in yi shahada ko kuma a yi nasara. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce da Imam Ali alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, abshir ya Ali, to kai farin ciki, kai bishara ya Ali, ka sani fa inna Allah munajjazun wa'ada. Allah subhanahu wata'ala wallahi munajjizun wa'ada, Allah subhanahu wata'ala zai zarta ya cika alkawarinsa da ya mana na nasara. Walan yanalu minna mithlaha abada, ba za kuma su ƙara samun abin da suka samu ba a yau, wato kashin su ya bushe daga yau, ta ƙare, ba za kuma su ƙara samun abin da suka samu ba. Thumma nazara ila katibatin, sai manzo Allah ya duba zuwa ga wata bataliya da ta dirfafo su, qad aqbalat ilaihi, ta dirfafo shi, fa qala la, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali alayhi salam, law hamalta ala hadhihi ya Ali, ya ce manzo Allah ya ce Ali, ga wasu nan ka fuskance su, ka kai musu farmaki, ka kora su. Fa hamala amirul mu'minin alaihi salam فقتل منها هشام بن أمية بن المخزومي وانهزم القوم. Sai Imam Ali alayhi salam ya dirfafe su, ya tare su, faqatala minha, sai Imam Ali alayhi salam ya kashe daga cikin wannan tawagar da ta taho ko kuma ainihin bataliya, Hisham ibn Umayyah al-Makhzumi, wani da ake kiransa Hisham dan Umayya al-Makhzumi, wani hazama al-qawm, ai duk sai suka arce. Thumma aqbalat katibatun ukhra, sai wata ainihin wata tawaga ta ƙara towa ko kuma wata bataliya, fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da Imam Ali alaihi salam, ihmil ala hadhihi, ya Ali ka ƙara ainihin fuskanta, ga wasu nan sun tawo, tarbe su. Fa hamala alaiha, sai Imam Ali alaihi salam ya tare su, suma ya kai masu hujumi, wato ya kai masu farmaki. Fa qatala minha Amr ibn Ubaid Abdullah al-Jamahi, sai Imam Ali alayhi salam ya kashe wanda ake ce masa Amr ibn Abdullah al-Jamahi. Wan hazamat aidan, ita ma wannan wato ainihin tawaga ko bataliya da ta darfa ko da ta ga su ma an kashe musu wannan Amr ɗin, su ma sai suka watse. Imam Ali alayhi salam ya kora su kenan, wato maza. ثم أقبلت كتيبة أخرى, sai dai ga wata bataliya ta ƙara fuskantowa, fa qala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah ya ƙara cewa ya Ali, ga wasu nan sun tawo, ahmil ala hadhihi, ya Ali, su ma wannan tarbe su ka kora su. Fa hamala alaiha, sai Imam Ali alaihi salam su ma ya ƙara dirfafa su, fa qatala minha Bishr ibn Malik al-Amiri, ya kashe wani da ake ce masa Bishr dan Malik al-Amiri, shi ma Imam Ali alaihi salam ya kashe shi a cikin tawagan nan ta uku. Wani hazamatil katibatu falam ya'ud ba'daha ahdun minhum. Daga nan da suka ga Imam Ali alayhi salam yana ta kashe su, sai ya zamanto cewa a bataliya ta uku suna juyawa, falam ya'ud ba'daha ahdun minhum, wani bai sake dawowa daga cikin su ba. Wato Imam Ali alayhi salam ya fatattake su, wato ya kora su. وتراجع المنهزمون من المسلمين إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sai zamanto المنهزمون, wato wanda suka arce, suka tsere, suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ƴan wasu mutane tsiraru, taraja, sai suka dawo, min almuslimina, daga cikin musulmai, ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka dawo wajen manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wansarafa almushrikuna ila Makkata, sai zamanto mushrikai in sarafa, sai suka koma zuwa Maka, suka juya zuwa Manka. Wansarafa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila almadina, wato sai zamanto cewa manzo Allah shi ma ya juya da tawagarsa da rundunarsa ya koma garin Madina. Wato wannan shine ƙarshen abin da ya faru a wannan yaƙi. Mun dai ji yadda abubuwan da suka faru tun daga farko, da yadda yaƙi ya fara, da abubuwan da suka faru, da irin gwaninta da jarumta da bajinta da Imam Ali alayhi salam ya nuna. Duk wannan abubuwan suna ba komai suke nuna ba face wato matsayi da daraja da falala da ɗaukaka ta Imam Ali alaihi salam da matsayinsa a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fastaqbalathu Fatimatu alaiha salam, sai da Zahra salamullahi alaiha as-siddiqatul kubra sai ta tarbi Imam manzo Allah alaihi salam, ta tarbe shi, wa ma'aha ina'un fihi ma'un fa ghasala bihi wajha. Sai zamanto cewa sai da Fatima ta to da ƙwarya ko kuma ‘yan mazubi haka na ruwa, da ruwa a ciki, fa ghasala bi wajhahu, sai manzo Allah ya wanke fuskarsa. Wala hiqahu amirul mu'minin alaihi salam wa qad khadaba al-damu yadahu ila katfihi.
Wa ma'ahu Dhulfaqari fanawalahu Fadimatu wa qala laha: khudhi hadha as-sayfi faqad saddaqani al-yawma wa ansha'a yaqul. Yake cewa a lokacin sai zamanto cewa Imam Ali alayhi salam wala hiqahu amirul mu'minin, Imam Ali alayhi salam ya biyo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa qad kadhaba damu yadahu ila katfi, wato jini ya jika hannunsa zuwa kafadarsa jini. Wa ma'ahu Dhulfaqari, a tare da Imam Ali alaihi salam akwai wannan takobi da manzo Allah ya bashi Dhulfaqar. Fanawalahu Fadimatu alaiha salam, sai da Zahra ta karɓi wannan takobi ta Imam Ali alaihi salam jike da jini, hannun Imam Ali alaihi salam shi ma jike da jini. Wa qala laha, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da sai da Zahra: khudhi hadha sayf, ki karɓi wannan takobi na wa Zulfaqar, faqad saddaqani al-yawma, wallahi ya gaskata ni yau. Wa ansha'a yaqul, sai Imam Ali alaihi salam ya fara rera yan baitoci na bajinta, yana mai faɗa yana cewa: a faɗi muhaki sai fa ghaira zamimi falastu bi ri'didin wala bi malimi la'amri laqad a'dhartu fi nasri Ahmada wa da'ati rabbin bil ibadi alimi عميطي دماء القوم عنه فإنه سقى آل عبد الدار كأس حميمي. Imam Ali alayhi salam yana faɗa wannan baitoci yana: a faɗi haki saifa ghaira zamimi, ya ke Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inji Imam Ali alaihi salam, haki saifa, ke karɓi wannan takobi na wa Zulfaqar, ghaira zamimi, wato ban kasance ko bai kasance wato abin zargi ba. Falastu bi ididin wala bi malimi, ya ke Fadima ni dinna Ali dan Abi Talib lastu bi ididin, wato ba matsoraci ba ne ba, wala bi malimi, kuma ba abin zargi ba ne ni. La'amri, na rantse da shekaru na ko rayuwata, na rantse da rayuwata, laqad a'zartu fi nasri Ahmad, wato na kai makura wajen taimakon Ahmadi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, wa da'ati rabbin, da kuma yin biyayya, wato na yi iya ƙoƙari na wajen yin biyayya ga manzan Allah da taimakon manzan Allah da biyayya ga rabbin Ubangiji bil ibadi alimi, ne ya kasance alimun wato masani bil ibadi da abin da bayi suke aikatawa. Amiti dima alqaumi anhu fa innahu saqa ala abdaddari ka asahamimi, ya ke Fadima amidi dima alqaumi, kawar da wannan jinin da yake jikin wannan takobi Zulfaqa, fa innahu, domin wannan takobi lallai saqa ala abdiddari, haƙiƙa yau ya shayar da iyalan abdiddari ko banu abdiddari ka'sa hamimi, wannan ƙabila ta abdiddari yau takobi na Zulfaqari ya shayar da su ka'sa hamimi, wato ainihin mutuwa, wato hamim shine ruwa mai zafi. To ana abin da ake nufi kinaya ce ta wato ainihin ya shayar da su wato mutuwa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce da Sayyida Zahra: khudhihi ya Fadimatu, ki karɓi wannan takobi ya Fadima, faqad adda ba'luki ma alaihi, haƙiƙa mijinki Ali dan Abi Talib ya sauke abin da yake kan shi, wato yayi sauke nauyin da yake kansa. Wa qad qatala Allah bi sayfihi sanadida Quraish, lalle Allah subhanahu wata'ala ya kashe wato sanadida Quraishin, wato ainihin manya-manya jagorori da shugabanni na Quraishawa, kafiran Quraishu, Allah subhanahu wata'ala ya kashe su bi saifihi, wato ainihin da takobi na Ali. Shi yasa ake Imam Ali alayhi salam kirari ana qatilu sanadidil Arab, wato wanda ya kashe manya-manya da shugabanni na daga kafirai da mushrikan Quraishu, wato duk wanda ya kangare wato ya gagara, to Imam Ali alayhi salam shine maganinsa. Shi Imam Ali alayhi salam ne ya kau da shi. Duk wanda ya nemi ya kawo musulunci wargi, ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Wargi a cikin addininsa, Imam Ali alaihi salam shine maganinsa. Wannan su ne baitukan da ya cika da su bayan Imam Ali alaihi salam ya dawo gida, ya miƙa Sayyida Zahra wannan takobi nashi Zulfaqar. Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi yake cewa faslun, wannan shi ma fasali ne zai kulla da zai kawo shi kuma sunayen wanda Imam Ali alaihi salam ya kashe su a wannan yaƙi na Uhud. Duk da a baya an ambaci wasu da yawa, to amma zai ƙara ambato wasu da Imam Ali alaihi salam ya kashe a wannan yaƙi na Uhud. A dunkule wannan duk ba kuma yake nuna ba face matsayi da daraja da martaba, wato da manƙaba, da kuma ainihin yadda Imam Ali alaihi salam ya zamanto ya ba musulunci kariya da rayuwarsa da duk abin da ya mallaka, da takobinsa da ruhinsa da jikinsa da duk abin da ya mallaka, ya fansar su ga addinin musulunci, ya fansar su ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin da ake tsanani mafi wuya, lokacin da wasu ke guduwa suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma ya dake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi sa duk ainihin ana magana jarumta za a ce Imam Ali alaihi salam ne, in ana magana ilimi za a ce Imam Ali alaihi salam ne, in ana magana falala za a ce Imam Ali alaihi salam ne. Komai ake magana an aka je kan Imam Ali alaihi salam an ƙure. Wato shi yasa da ake cewa, ko kuma kamar yadda ya tabbata, wato bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama babu wani mai isa da girma da daraja da ainihin kamar Imam Ali alaihi salam. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa duk mai isa da jarumta ba za ya kai Ali Sadauki ba. Wato Rabiu Usman Baba, akwai wata waƙarsa, Allah ya ji kansa, da yake cewa duk mai isa da jarumta ba za ya kai Ali Sadauki ba. To waɗannan abubuwa da muke ta kawowa da Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya ke ta rawaitowa a cikin waɗannan fasula sun isa su tabbatar da wannan magana ta cewa duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.